Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana musulmi, ina so da Allah ku kalli wannan bidiyo na Sheikh Mufti Menk da na yi karo da shi a shafinsa na TikTok da kuma shafinsa na wato ainihin Facebook da kuma shafinsa na YouTube. So ina so ku saurara saboda akwai darasin da nake so ku ɗauka cikin wannan kadiya da ya faru a sadda Sheikh Mufti Menk yake gabatar da wa'azi. Bari mu ji shi. Wato idan mutum yana wa'azi, wallahi sai ya haƙuri da duk abin da zai je kai ya komo. Allah, duk mai wa'azi sai ya yi haƙuri. Hikimar da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya duk galibi, kamar yadda annabi ya faɗa cikin hadisi, ya ce babu annabin da Allah ya aiko face sai da Allah ya sa shi yana kiwon dabbobi, sai da Allah ya sa shi ya zama mai kiwon dabbobi. Hikimar da ya sa galibi annabawa suke kiwon dabbobi saboda su saba da wautan dabba. Duk mutumin da ya saba da wauta irin na dabba, to zai iya sabawa da wauta irin na mutane. Saboda akwai wasu mutane masu halin dabbobi. Eh, akwai mutane masu halin dabbobi. To a irin wannan, idan mai wa'azi bai samu ƙwarewa ta fuskan ta'ammuli da haƙuri da mutane ba, to yana da wahala ya iya nasara a cikin wa'azinsa. Yanzu ku kalli wannan bidiyon, wato babban darasi da ke so ku ɗauka daga shi Sheikh Mufti Menk, wallahi abin da ya yi ba kowane malami zai iya yin shi ba. Kuma abin da ya yi shine irin abin da annabawa, musamman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya zama the role model ɗin al'umma da ake koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ba kamar manzo Allah. Mutumin nan ya tashi yana ƙorafi, wai yana nuna wasu irin Sheikh Mufti Menk ga abin da ya kamata su yi ba su yi ba. Yana ƙorafi game da wai ga yadda yake so a yi wa'azi kuma ga abubuwan da ya kamata. Wato ƙorafin da irin dai kaman ka ce, wato wai kaman na rena abin da malami yake, kamar da za a ga mutane a yau, idan kana matsala magana kan wata matsala, sai ka ji mutum ya zo ya maka comment ko ya zo yana maka wasu maganganu, yana cewa, "Malam, ga mutane can a ƙauye jahilci ya dame su, ba ku je kun musu wa'azi ba." Sadda ake zuwa wa'azin bai sani ba. Mu ɗin nan an yi lokacin da mun banda dai kwana biyu da ba mu je ba, muna zuwa muna leƙawa ƙauyuka gefe gefen mu je mu musu wa'azi. Mukan je mu yi. To amma galibi mutane tunda ba so suke sai an nuna, tunda su ake wa aikin, to ba su yarda ana yi ba. Gani suke kawai abin da malami yake zuwa social media iyakan abin da yake kenan. Ba ku san activities nashi da yake tsakanin shi da Ubangiji da mutanen gari ba. Ba ku sani ba. Wani ma sai ɗauka kawai wannan wa'azin da ake yi ne kawai. Amma bai san akwai wasu durus da sauran darussa da ɗalibai da ake musu karatun ma da ya fi wannan yawa ba. Amma ka duba respond ɗin Sheikh Mufti Menk, yana cewa, "Jazakallahu khairan." Yana cewa inda zan samu dama sai na wato ainihin sumbaci goshinsa, yana cewa ai abin da kake korafi a kai, ai shi ɗin muke ƙoƙarin muna yi ko da yaushe. Ka duba ka gani fa, abin da kake ƙoƙarin ba ma yi, to ai abin da ma yake fito da mu kenan. Ka duba amsar da ya bashi. A inda yake cewa ku bar shi yayi daidai, duk da dai abin ya bata mashi rai, amma yana cewa, "Habibi, la ilaha illallah, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." Wallahi mutumin nan ban taɓa jin ina ƙara ƙaunar mutumin nan kamar yanzu ba. Na ɗauki darasi mai yawa Cewa idan kana wa'azi, duk wani hujumi da aka maka sai dai ka haƙuri. Misalin da zan baku shine an shayo manzo Allah fiye da wannan ma. Yasa Allah ce wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Ka yi haƙuri kamar yadda sauran annabawa suka yi haƙuri, kar ka musu gaggawa. To kenan me Annabi sallallahu alaihi wasallam ake so yayi a lokacin? An ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fama da mutane mushrikai. An yi lokacin da mutum zai zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwabe wando ya fitsari, sahabbai su tashi ce za su dake shi, Annabi ya hana. Annabi ya ce ku bar shi ya gama fitsarin, ku nemo ruwa ku zuba a wajen. Kaga wauta ne irin ta mutane, amma kuma suna ƙoƙarin dilin dawa irin wannan wautan, saboda kai mai wa'azi kamar mai gyaran targaɗe ne da mai karaya, kuma kamar mai yi wa mahaukaci magani ne duk abin da mahaukaci ya faɗa, ko kuma kamar mai yi wa yaro magani duk abin da yaro zai faɗa bai san me yake yi ba, ko kamar mai yi wa yaro tarbiyya. Duka wa'innan dangogin da na ambata, dangogi ne wanda duk in za ka yi mu'amala da su sai ka yi haƙuri. To haka za ka yi mu'amala da dukkan mutane, duk da akwai mutane da sun cancanci magana mai zafi, sun cancanci martani mai zafi, to amma ba ko da yaushe kuma ake haka ba. Akwai lokacin da akan aje a yi hakan. So amma galiban idan mutum na ƙoƙarin fahimtar da mutane, kan yi haƙuri da hujuminsu da duk maganganun da za su yi. To a taƙaice a nan wajen, Sheikh Mufti Menk ya ba da babban darasi wa masu wa'azi kan cewa za ka ga zagi, kamar ya Allah ya ce latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min allazina utul kitaba wal ladzina ashraku azan kasira. Za a jarabce ku kuma za ku ji mummunan lafuza da kuma cutarwa daga Ahlul kitabi. To saboda kaga ashe idan kana wa'azi, duk wanda ya maka hujumi da cin mutunci da zarafi, haƙuri za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cutar da shi, yana cewa Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe wa mutane na domin ba su sani ba ne. To wannan shi ake ce mai da'a, da'i mai da'awa, asalin da'iya kenan. So Ubangiji subhanahu wata'ala muke roko ya saka wa Sheikh Mufti Menk da alkhairi, Allah ya kara masa lafiya. May Allah bless him and may Allah subhanahu wata'ala reward him abundantly. Kuma may Allah subhanahu wata'ala increase his health and life. May Allah prolong your life. May Allah subhanahu wa ta'ala assist you and put you among the ahlul jannah. To saboda haka a wannan matakin nake gani ya dace mu ci gaba da ɗaukan darasi da haƙuri game da abin da ya shafi harkar da'awa. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya amfanar da mu. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke ganin mu a cikin wani fili a nan, wannan fili namu ne wanda na siya ina ji kusan shekara 2. Na siya filin wajen miliyan 2. So fili ne wanda yake 100 by 50. Ko na yi ta nazarin me ya kamata mu samar a wannan yanki domin abin da zai zama ya amfani generation ba ma al'umma ba. To shine sai na yi tunanin cewa daga cikin babban manufanmu shine samar da al'umma al'islamiyya. Sai muka yi nazarin cewa ya kamata a gina makaranta ne wanda za ta samar da al'umma shiryayya. Wannan guri yana da matuƙan mahimmanci domin ganin mu tallata wa mutane wannan project da muke so mu fara kwanan nan, kuma muna so mu fara ne da ƙarfin Allah da taimakon Allah kuma da taimakon bayi na Allah wanda suka yarda su siyar da duniyansu don su samu lahira. Wannan guri muna so mu samar da makaranta ta haddan Ƙur'ani, kuma idan kuka kalli filin za ku iya ganin daga inda wajen ne kuwa inda ya tsaya. Da wajen ne kamar ya yi nisa fa, wajen ne? Ba wajen ba ne fa. Ka matso, ka yi nisa da yawa. Ai ga ɗan, aha, yawwa, ɗan ƙara matsowa kaɗan. To inda wannan ya tsaya, to kaga daga nan kenan zan iya cewa so filin na da girma, alhamdulillah. Ga wani can ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne, shi ma ga ya can a tsaye. To wannan tsayin kenan na filin.
So in kun lura za ku ga anguwa ce ta al'umma musulmi da mutane suke ta gine-gine. Sai muka ga ya dace a yadda mutane ke ta ƙoƙarin dawowa unguwan domin ci gaba da rayuwa, mu ga mun samar musu da makaranta ta haddan Qur'ani wanda zai bayu ga mutane daga nesa. Kuma makarantar ma muna so nan gaba, tunda filin na da girma, ya zama an samar da kaman bodi ne ta haddan Qur'ani. Duk da muna da, ba wai ba mu da makaranta ba, amma makarantar da muke da shi ba ta bodi ba ne. Sannan makarantar ba ta da girma. Ana dai ƙoƙarin yin abin da za a iya na karantar da Alkur'ani, kuma alhamdulillah yanzu muna ƙoƙarin haddatar da wasu ɗalibai, tunda akwai wanda sun yi nisa a hadda. Muna sa ran daga nan zuwa shekara mai zuwa a samu mahaddata. So ina wannan jawabin ne domin kwaɗaitarwa mutane, musamman mutanen da suke bibiyan mu kuma suke amfana da da'awan mu, domin su ba da gudunmawa domin fara wannan aiki. Kuma muna so mu fara wannan aikin ne as soon as possible, gwargwadon yadda mutane suke taimakawa. Kuma za mu fara aikin tun daga kan foundation har zuwa sa komai da komai, har zuwa kayan aikin, duk abin da mutane suka bayar za a siya a aji, sannan a zo a fara. In Allah ya sa wani yana da miliyoyin kuɗi da zai iya bayarwa, ko ya ɗauki nauyin wani ɓangare, ko ya ɗauki nauyi gaba ɗaya, ba a rasa na Allah. Akwai kuma masu arziki da yawa da ma ba su san me ya kamata su yi da kuɗin na aikin alkhairi ba, sai in sun ga an tallata sannan Allah yake musu ilhama a ransu cewa su taimaka. To duk wanda ya ba da gudunmawansa, duk abin da za a karantar ko na aiki na Alkur'ani ko kuma a karantar da harafi ƙwaya ɗaya, har duniya ta tashi kana da lada. Kana da mahaifi ya rasu, ga dama ta baka da za ka sa mishi sadakatun jariya. Kana da mahaifiya ta rasu, ga dama ta bayu da za ka sa mata sadakatun jariya. Da saboda haka a wannan mataki nake kira zuwa ga al'umma, duk da za ku ga an yi noma a ciki, saboda masu gadin filin ne suka yi hakan domin ganin an ci gaba da kula da wajen saboda yanayi na mutane. So wannan sanarwa ce ta farko, kuma za mu ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Wanda yake da dama zai iya taimakawa, kuma muna da account number kamar yadda muka saba. Idan muna da project ko abubuwa, mukan sa account number da zai bayu ga mutane su taimaka domin fara aikin. Wannan project ne mai girma, so amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mawa, domin akwai wanda yana da daman da zai iya yi lokaci guda. Idan ka ji an ce abu yana da girma, to ba a da shi ne, amma akwai, to za ka samu akwai wanda za su iya bayarwa. Shi sa babban abin da ake so, ka zama mai kishi, kuma ka zama mutum ne mai ƙoƙarin ganin ka yi abin da zai amfane ka don gobenka. Shi yasa Allah ya ce ku duba abin da za ku yi don gobenku. Akwai wanda suke ba da gudunmawa don gina gidan rawa, wasu don harkokin fati, don harkokin saɓon Allah. So kai dama Allah ya baka domin ka taimaka domin a fara wani abu na alkhairi. So wanda Allah ya sa ga wannan saƙon namu yana da hali, to zai iya ba da gudunmawa ko kuma ya neme mu a nambobinmu na waya. Amma za mu fara sa account number ga wanda Allah ya hore mawa. Mun fara wannan, za mu sa foundation daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da mutane suka tara, to gwargwadon ginin da za mu fara sawa. Kuma za mu nuna muku wuraren da ake sayar da kayayyakin ginin nan kusa, insha Allah ta'ala, domin ku ci gaba da ba mu gudunmawa a siya kayayyakin aikin da za a ci gaba da wannan aikin. To, account number da mutane za su iya taimakawa a ciki shine na foundation namu kamar yadda kuka saba. G shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. A wannan account da muke so a sa mana wannan gudunmawa domin fara wannan aiki don samar da wani abu wanda zai amfane mu har bayan mutuwa. Sannan number wayan da za a iya samun mu kai tsaye, za a iya samun mu ta musamman ta WhatsApp. In an kira ba lalle ba ne ya shiga, amma za a iya samun mu ta WhatsApp kamar 09021614740. Wanda kuma za ka iya samun mu kai tsaye shine za ka iya kiran sakataren mu 090 66 08066862571, ko shine na sakataren mu wanda za ka iya kiran shi ta waya. Wannan kuma da na bayar ta wace 09031692424, amma ba za ka same ni ba kai tsaye ba, sai dai ka yi min magana ta WhatsApp. Saboda haka wannan shine wanda yake neman ƙarin jawabi, wataƙila ma kana so ka zo ka ga wajen, ko kuma kana so ka ɗauki nauyin abin gaba ɗaya. Mun san akwai masu wannan arzikin, wani zai iya ɗaukan miliyan 10, 20 ko wani abu, gwargwadon abin da kake da shi. Wannan this is the beginning, yanzu aka fara. Saboda haka muna ba fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya kai saƙon nan zuwa ga waɗanda za su taimaka. Kuma idan ka san wanda zai taimaka, kai baka da hali, ka kai mishi domin shi ma ya wannan aikin. Da haka za mu fara insha Allah kwanan nan, daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da aka samu, project zai fara, za mu fara aiki a wannan guri insha Allah ta'ala. Kuma muna so wajen nan da dama bene muke so mu gina ya zama sama da ƙasa.
Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya bamu dama, kamar yadda Allah ya sa muka na Allah ya kawo dama na mallaki wannan fili. To kun ga ginawa, muna so mu sa hannu mu da ku mu gina wannan fili tare da ku domin samar da makaranta tsayayya a wannan yanki. Allah ta'ala ya bada ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana.
Amma murya kana zuwa.
Eh, haka ne. To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai muka muku maganan project da muke so mu fara ta makaranta. So kun ga wajajen da muke so a fara siyan kayayyakin aiki, kaga da wajen da ake buga blocks kenan, malam ka rage gudu. Wajen da ake buga blocks kenan. Kuma kun ga yadda wajen yake, ga inda ake sayar da siminti. So kuma a tsarin su ana iya duk kuɗin da aka samu za a iya ba su su tara mana kayan aiki su aje, lokacin da ake buƙata zuwa a karɓa baki ɗaya. So kuna gani ga siminti da ake sayarwa, kuma ga blocks ko guda nawa kake buƙata za a buga maka, kuma ga su nan ma a aji. To wannan shine dai guraren, kuma tsakanin gurin da wajajen da filin yake ba nisa. To saboda haka wannan shine sanarwan. Allah ta'ala ya bamu iko kuma Allah ya taimaka.
Ya ba ta ko block nawa ke so sa ko?
Eh, mun ba da account number ɗazu. Wanda yake so ya sayi blocks ko guda nawa ne, ko tunda akwai wanda zai iya cewa zai sayi adadi kaza, wani zai ce zai sayi adadin siminti kaza. So duk dai wanda yake so ya taimaka dai, akwai account number da muka riga muka saki cikin bidiyon, zai iya taimaka. Allah ya ba da iko. Assalamu alaikum.